Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 11 na marubuciya Momin Musaddiq. Anisa ce zaune tare da Kausar sai Fauzi da Laura a babban falon anti. Kallon Anisa Fauzi ce ta ce, "Anisa, gaskiya ki ɗauki wannan shawarmar kiki. San ba kya son cin abinci, ko sai kike ki haifa mana bebi mayunwaci?" Dariya duk suka yi, sannan Kausar ta ce, "Wallahi kuwa Fauzi, kina da gaskiya. Ɗauki ki ci sai mu fita." Kallon sa Anisa ce ta ce, "Wallahi ni ba na sha'awar cin waɗannan abubuwan. Tuwo nake son ci da miyar kuɓewa." Kallon ta Laura ce ta ce, "To ku tashi mu tafi sai mu wuce wajen sai da abincin mu siya ko?" Suna miƙewa aka sallama, wani babban mutum ne ya shigo, kana ganin sa kasan mutum ne mai dukiya ko kuma mai wani matsayin. Gabaki ɗayan su washe baki suka yi tare da cewa, "Sani da zuwa, Alhaji Labaran." Mutumin da aka kira da Alhaji Labaran ko tun da ya shigo idanuwansa suke kan Anisa da take tsaye da cikin ta ya ɗan taso. Murmushi ya kirkiro tare da cewa, "Kaga 'yan mata, ya kuke? Kwana biyu ba ku neme ni ba kwata-kwata." Dariya suka yi dukansu, sannan Laura ta ce, "Ai sai za ka neme mu, Alhaji." Dariya yana kallon Anisa ya ce, "Haka ne kuma, za ku fita ne?" Kausar ce ta ce, "I, za mu ɗan tafi shopping ne." Sake kallon Anisa ya ce, "Hakan yana da kyau, wannan kuma baƙuwa kuka yi ne?" Fauzi ta ce, "I, baƙuwa ce." Hannu ya saka a cikin aljihunsa ya ciro kuɗi rafar 'yan dubu-dubu guda biyu ya miƙa musu tare da cewa, "To gashi, a yi siyayya da wannan. Hajiya tana ciki ne?" "I, tana ciki." Bayan Kausar ta karɓi kuɗin take faɗa mishi. Sannan suka yi mishi godiya. Dariya ya ce, "Sai kun dawo." Yana gama faɗa hakan ya wuce ɗakin anti, yayin da su kuma suka fita. A gado ya samu anti kwance, tana ganin ta miƙe zaune tare da cewa, "Sannu da zuwa, Alhaji." Zama ya yi kusa da ita ya ce, "Sannu dai uwar ɗakin mu." Gaisa suka yi kafin suka fara hira. Duk yawancin hirar tasu akan 'yan matansa ne. Kallon antin ne yake, "Yau hajiya, ɗazu na ga wata yarinya mai ciki a gidan nan." Dariya antin ta ce, "Iya, Anisa ce, bata daɗe da zuwa nan ba ai." Shiru ya ɗanyi sannan ya gyara zaman sai ya ce, "Hajiya, ko wani abin da nake so idan zaki taimaka min." Kallonsa ce ta ce, "Me kake so, Alhaji?" Numfasa ya ce, "Yarinyar nan mai ciki nake so ki bana, ko wani abin da nake so na yi da ita." Zaro idanuwa anti ta ce, "Me za ka yi da mai ciki, Alhaji?" Matsowa ya kusa da ita ya ce, "Wallahi hajiya, wani aiki ne da zan yi, dole sai da mai ciki. Idan har za ki bani ita, ni kuma zan baki kuɗi har miliyan 10, sannan zan baki babban gida da mota. Na yi miki wannan alƙawarin, ko yanzu kike so zan baki." Tun da anti ta ji kuɗi ta zaro idanuwa tana kallon Alhaji. Gyara zama ta ce, "To Alhaji, idan dai haka ne wallahi na yarda na baka ita. Ko ma menene za ka yi da ita ka yi, ba zan damu ba. Amma Alhaji, da ka bari ta haihu tukunna ma." Katse ce ya ce, "A hajiya, aiki za a yi mun da ita, dole sai da cikin. Idan ba cikin ai ba ta da amfani. Yanzu yaushe za ki kawo min ita? Ni kuma tun yanzu zan mallaka miki da abin da ne miki alƙawari." Wace baki anti ta ce, "Ka bani nan da sati ɗaya Alhaji, zan yi duk wani abin da ya kamata, zan kawo maka ita." Murmushi ya ce, "To shikenan, amma ki cika min alƙawari, sannan da yau kar ki sake bari ki sake fita da ita dan za ta iya guduwa." Dariya antin ta ce, "Karka damu Alhaji, zan kawo maka ita har gida. Alhaji, ko harkar siyasar ne ya tashi?" Cewar anti tana ƙasa da murya. Dariya ya ce, "Wallahi fadiya shine, kin san siyasar yanzu dole sai da haka." "Haka ne Alhaji, idan ire-iren wannan suka tashi kana tuntuɓar mu saboda mu ba ma rasawa." Dariya ya tare da cewa, "To hajiya, na gode. Yanzu kuɗin kashi kike so ko kuma na saka miki a account?" Miƙewa ce ta ce, "A Alhaji, kashi nake so na ji ɗumin sa a jikina." Miƙewa shi ma ya ce, "To mu je na cire sai na baki, sai mu wuce gida, sai mu wuce gidan ma da motar baki ɗaya ko?" Cike da farin ciki anti ta ɗau mayafinta ta bi bayan Alhaji Labaran. Aryan ne zaune a falon momi, ita ma tana zaune a ɗaya kujerar sai faman goge hawayen idanuwanta take. Kallon Aryan ce ta ce, "Ka ji abin da ya faru kenan Aryan, babu wanda ya damu da batan yarinya ne idan ba abban ku ba." Ta faɗa tana sake fashewa da wani sabon kukan. Aryan ma idanuwansa ne suka ciko da hawa ya ce, "Ina shi daɗin?" Shiru momi ce tana kallon sa kafin ta ce, "Tun lokacin da abin ya faru na je na sanar da su babba, ta rana ban sake ganin sa ba kwata-kwata, ya daina shigowa wajen mu."
Da mamaki yare nake kallon ta kafin ya ce, ki yi haƙuri momi. Insha Allah na yi miki alƙawarin zan samu Anisa duk inda take a faɗin duniyar nan. Ki taya da Allah ya taimake ni ya bani sa'a akan fitar da zan yi. Mikewa tsaye ya ajiye mata kuɗi a gabanta tare da cewa, gashi momi, ba yawa, an jima insha Allah za a kawo kayan abinci. Sannan da abin da kike buƙata kar ki ji nauyin ki min magana. Insha Allah zan yi ƙoƙari na kawo miki. Yana gama faɗa hakan ya fita ba tare da ya bari momi ta yi mishi godiya ba. Ɗaukan kuɗin ta yi don a yanzu tana da buƙata da shi sosai. Don yanzu ita take musu komai, kuɗin hannunta ya ƙare har ta shiga cikin kuɗin da take ɗan juyawa. Maryam ce zaune a ɗaki gaban madubi tana tsara kwalliya kamar wata amarya. Sosai ta kyau, sai da ta gama sanin ta muke ta ɗauki kayan ta da suke ajiye a gefen gado. Riga da wando ne wanda suka matse mata jiki sosai. Rigar pink ce, sai wandon kuma baki. Kayan sun mata kyau sosai. Sai da ta gama saka kayan sannan ta ɗauko bakar baya ta saka, ta ɗauki ɗan kwalinta ta nannaɗe kanta da shi. Sannan ta ɗauki takalma su ma baƙaƙe da wayarta ta fito falo. Mama ta samu zaune da Aisha zaune, kowa yana latsa wayarsa. Fitowar ta ne sa kowa daga idanuwa ya kalle ta. Murmushi mama ce ta ce, kaga sarauniyar kyawawa, sai ina kuma? Murmushi Maryam ta yi ta ce, wallahi mama za mu fita da Hamza ne. Murmushi maman ta ce, to ai yayi kyau, sai kun dawo. Ta faɗa tana kallon Aisha ta haɗe fuska. Maryam ma Aisha ta kalla ta ce, ya dai Aisha na ganki haka, ko akwai abin da yake damun ki ne? Kallon sana Aisha ta mata tare da miƙewa ce tsaki ta wuce ta bar falon. Taɓa baki Maryam ta tare da miƙewa ta ce, mama na tafi, sai na dawo, ki min addu'a. Allah ya sa na fita a sa'a. Allah ya ba da sa'a ya albarka. Ya sa ki da sabuwar mota. Dariya ta tare da cewa, amin mama, sai na dawo. Tana zuwa faɗin hakan ta wucewarta. A ƙofar gida ta samu mota Hamza faki yana jiran fitowarta. Yana hango ta ya sakan mata wani shirin murmushi tare da buɗe mata ƙofar. Shiga ta tare da cewa, na gode diya. Tare da motar suka fara tafiya, sai da suka yi nisa da tafiya sannan Hamza ya ce, kin yi kyau sosai my love, Allah ya sa yau ki bani abin da kullum ake min ruwarsa. Murmushi Maryam ce ta ce, mu je ka ga kwalliyar, idan ya yi maka sai ka siya da kuɗi masu yawa. Dariya ya ce, ai wannan kwalliyar ce mun tun yanzu na siya, ba sai na ga komai ba. Mu je na baki kuɗin siyan. Murmushi Maryam ce tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa, haka har suka ƙarasa gidansa. Bude musu gate ɗin yayi. Bude musu gate ɗin mai gadi yayi, suka shiga ciki. Bayan ya gama fakin fitowa suka yi baki ɗayansu. Kallon Maryam yayi tare da riƙo hannunta zuwa inda motocin suke ajiye. Kallon ke ya ce, ki zaɓi ɗaya daga cikin motocin nan, duk wacce ta yi miki. Zaro ido Maryam ta yi tare da kallon sa, ko giftawa ba ta yi ba. Gira ɗaya ya ɗage mata tare da cewa, duk wacce kike so. Wani irin tsallen jin daɗi ce tare da fara duba motocin. Wata baƙa ce ta mata kyau sosai, saboda haka ta ce ita take so. Murmushi ya mata tare da fito da haki ɗin mota a aljihunsa ya miƙa mata. Wani irin ihun Maryam ta yi tare da riƙo hannun shi saboda wani irin daɗi da ta ji. Hamza ne ya fusge hannunsa yana kallonta ya ce, duk wannan murna ce haka? Da abin da ne miki babu wata godiya a tsakaninmu, ni inda za a bani kulawa babu damuwa. Duk hannunta suka shiga cikin falon gidan, suka zauna a kan manya-manyan kujerun da suke falon. Kallon ta cike da jin daɗi ta ce, na gode sosai Hamza, Allah ya kara arziki. Gaskiya kai masoyin gaske ne, kayi min abin da duk cikin ƙawayenmu ba a yi wa wata ba. Ban san da abin da zan yi maka godiya ba. Ta faɗa tana kallon shi. Ruwa hannunta ya yi tare da cewa, ke kike da abin da zaki wa, na san kin ji daɗin kyautar da ne miki ko Maryam? Kallon shi ce ta ce, faɗi ko ma menene. Ni kuma na yi maka alƙawarin yau zan baka shi. Cike da jin daɗi Hamza ya ce, da gaske? Da gaske nake Hamza. Abin nema ya samu abun Hamza a ranar, sai da ya ga abin da zai yi domin ya ɓata rayuwar Maryam. Ko da Maryam za ta tafi a gidansa ta bar mota ba ta ɗauka ba don ba ta jin daɗin jikinta. Ko da ta dawo mama sun bata gane komai game da Maryam ba, don tana dawowa ɗakin ta shiga sai ta sake yin wanka kamar yadda Hamza ya ce mata ta yi. Idan ta yi za ta ji sauƙin jikinta sosai da sosai. Maganin da ya siya mata ta sha sannan ta kwanta abinta.
Ba tare da ta sake fitowa falo ba. Tun da sa Anisa suka dawo, an ta saka mata idanuwa sosai. Ko nan da can idan Anisa za ta tafi, sai anti ta tambaye ta ina za ta. Ko a ɗaki take, sai ta shigo ta zauna a wajenta har sai ta gaji sannan za ta fita. Babu wanda ya kawo cewa wani abun, sai ma tunanin da suke tausayinta da take ne yasa ta yin hakan. Don hankalinsa a kwance, babu wanda ya damu da wani abun. Sosai anti take wasa da kuɗi, musamman idan Anisa ce take son wani abun. Duk inda yake za a je a nemo mata. A haka kwanaki suka dinga tafiya har ya kasance gobe anti za ta cika alƙawarin da ta ɗaukar wa Alhaji Labaran. Anti ce zaune a bakin gadonta tana waya da Alhaji Labaran, yana tambayar ta kamar ƙarfe nawa za ta fito. Ka shirya dai Alhaji, za mu fito kamar ƙarfe 12 na rana. Idan na kawo maka ita sai ka san dabarar da za ka yi ta bi ka. Dariya ya ce, karki damu, akwai abin da zan mata ya kawar mata da hankalin da za ta bi ni ko ma ina ne. Ke ko wuta ce na ce ta shiga, to za ta shiga. Dariya anti dai ta ce, yauwa, to shikenan Alhaji, sai goben idan na kawo maka ita. Amma wallahi ina jin tausayin yarinyar nan, ba dan miliyoyin kuɗin nan da ka bani ba 10 da wallahi ba zan baka ita ba. Wani irin bugu ƙirjin Kausar da sauri ta tafi jikin bango tare da riƙe kanta. Inna lillahi kawai take cewa, ta kasa gane baki ɗaya abin da kunnenta suka ji. Jin alamun za a fito daga ɗaki ne sa Kausar juya da sauri ta bar ƙofar ɗakin. Da sauri ta koma ɗakin kamar wacce aka biyo. Anisa da take kwance ta miƙe zama da sauri tare da cewa, Anti Kausar, lafiya? Me yake faruwa? Zama Kausar ce kusa da ita ce, Anisa, na ji anti tana waya yanzu. Abin da take faɗa ne tayar min da hankali. Kallon ta Anisa take a tsorace, murya na ruwa ta ce, me take faɗa Anti Kausar? Shiru Kausar ta ɗanyi kafin ta ce, na ji anti tana waya sannan tana magana. A yanda na fahimci maganar, Anisa ta sayar da ke ne kuma gobe za ta kai ki. Wani irin bugu zuciyar Anisa ya sai da ta biyu ɗan cikin ta ya motsa. Rike mata hannaye Kausar ta ce, ki kwantar da hankalinki Anisa, ba zan taɓa barin wani abu ya faru da ke ba. Yau za ki bar gidan nan. Zan bi duk wata hanya da za ki wuce kuɓuta, amma daga yanzu har zuwa an jima da daddare kar ki kuskura wani ya gane kina cikin matsala ko damuwa. Idan kika bari aka gane, to tabbas asirin mu zai tono. Kin ga kenan har ni ba za su bari ba. Kausar ta karasa magana tana goge hawayen idanuwanta. Anisa ma goge idanuwanta ta ce, insha Allah anti Kausar, ba zan taɓa barin wani alama ba. Ta faɗa tare da goge fuskarta. Anti ta shigo ɗakin tana kallon su. Su ma ita suke kallo don duk tunanin su ta ji abin da suke faɗa. Murmushi ta musu ta ce, me kuke yi ne haka a ɗaki, ba za ku fito falo ba? Murmushi Kausar ta kirkiro ta ce, wallahi fa anti, waya ne ta ce cikin ta yake mata ciwo, shine take sa ni ɗaga min hankali. Ta magana tana kallon Anisa. Cike da tausaya an ta ce, ayya sana Anisa, dama ciki haka yake, sai haƙuri, Allah da ya raba ku lafiya. Baki ɗayansu suka amsa da amin. Fita anti ce tare da cewa an jima za ta shigo. Tana fita Kausar ta miƙe da sauri ta saka wa ɗakin ki. Sannan ta ta fara haɗa kayan Anisa baki ɗayansu. Sai bayan magariba sa Anisa suka fito daga ɗakin bayan Kausar ta haɗa ga baki ɗaya kayan Anisa. Zama suka akan kujera baki ɗayan su. Fauzi ne suka shigo tare da samarin su. Suka zauna suna kallon su Kausar, daga baki ɗaya sun yi shiru suna zaune. Sai da suka zauna sannan Fauzi ta ce, lafiya dai na gan ku shiru haka? Murmushi suka kirkiro. Kausar ta ce, lafiya kalau, Anisa ce kawai take mun complain cikin tana mata ciwo. To yanzu kuma yayi sauƙi shine muka fito. Dukkan Anisa suka yi cike da tausayawa. Laura ta ce, ayya sannan Allah ya raba lafiya. Amsa suka yi da amin. Miƙewa Kausar ce tana kallon ta ce, dama jiran ku nake, ku shigo, ni zan fita sai na dawo. Ta magana tana kallon Anisa da ita ma kallon ta take. Ɗaki ta wuce ta ɗauki mayafinta da 'yar jakarta ta fito. Sallama ta musu ta fito a harabar gidan. Ba kowa a tsakar gidan, hakan ya sa ta saurin leƙa waje. Wajen mai gadin shi ma baya nan, da sauri ta dawo bayan lungun ɗakin su. Akwatin Anisa da ta ɓoye a wajen ta janyo da sauri ta fita da shi. Sauri sauri gudu gudu take har ta bar layin nasu. Ajiyar zuciya ta sauke tare da sake san akwatin ta ci gaba da tafiya. Sai da ta tafiya mai nisa kafin ta tsaya a ƙofar wani shago. Sai da suka gaisa da mai shagon sannan ta ce, yauwa Haruna, na Allah gashi nan ka ajiye min, kamar 12 zan zo na amsa, please. Ko na ɗan gota hakan ka jira ni. Ta magana tana zaro kuɗi a jakarta, 10,000 ta miƙa mishi. Amsa yana washe baki ya ce, karki damu Hajiya.
Daga nan har zuwa ƙarfe 1 dare zan jira ki. Sai kin zo kawai. Godiya Kausar ta mishi, sanan ta juya ta bar shagon. Ko da ta dawo layin nasu, mota ta hango tsaye a ƙofar gidan nasu. Da sauri ta karaso, ganin kamar anti ce a ciki. Ita ɗin ce kuwa. Tsayawa Kausar ta yi jin magana da suke yi. Anti ce take cewa, "To Alhaji, ai da tun wuri ka faɗa min cewa yau za ka zo ɗaukar ta. Da sai na san abin da zan faɗa mata na samu ta fita daga gidan ko na fita da ita ma. Amma yanzu a daren nan Alhaji, ka yi haƙuri zuwa gobe." Cire gilas ɗin idanuwan sai ya sake kallon ta ya ce, "Hajiya, ba za ki gane ba ne. Boka ne ya ce min lalle a daren yau za a yi wannan aikin. Idan ba a yi yau ba komai zai lalace. Ki taimaka min Hajiya, ko ƙarin kuɗi ne zan yi miki, kamun yarinyar nan." Murmushi ta sake yi ta ce, "To shikenan, tunda za ka ƙara kuɗi zan yi maka yadda kake so ɗin. Ƙarfe nawa za ku zo?" "Daga yanzu har zuwa lokacin da za ku fito muna jiran ku. Ga mutane nan duk suna zagaye a unguwar nan." Yi maganar yana nuna mata unguwar da hannu. Da sauri Kausar ta ja da baya. Ta ja gaba ɗaya tunaninta ya ɗauke, ta rasa ta ina za ta fara wannan aikin mai matuƙar wuya. Baya ta koma sai da ta ɗanyi nisa sannan ta sake dawowa. Wannan zuwan kuwa sa'anti sun hango ta. Tun a nesa murmushi ɗauke a fuska ta karaso inda suke. Gaida Alhaji Labaran ta yi, Alhaji ya mata murmushi tare da cewa, "Kausar, daga ina kike ne? Ya kamata kwa a cikin 'yan kwanakin nan ne miki wani abun. Hidima ta hana ni zuwa na ɗauke ki mu ɗan zauna mu huta, amma gobe ko jibi zan zo na ɗauke ki, za ki raka na Abuja." Wanke baki ta tare da cewa, "Ba ka da damuwa Alhaji, ko yaushe ka zo ina maraba da zuwanka." Wata dariya ya tare da fito da kuɗi rafa 'yan dubu dubu ya mika mata. Murmushi ce ta ce, "Ka bar shi Alhaji, akwai abin da nake buƙata a gare ka, amma sai mun tafi Abuja." Tana faɗa hakan ta wuce gida. Dan dauriya kawai take, amma hankalinta a mugun tashe yake. Har lokacin sa Anisa suna zaune a falo. Ita ma kanta ba a cikin natsuwa take ba, dannewa kawai take tana ɗan murmushi jifa jifa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.